Dan ba zan ce tarihin annabinsu ba, tarihin annabinmu gaba ɗaya na mu duka. Allah ya zaɓa manzan Allah mu, ya zaɓa mana shi. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Allah ya zaɓe mu mun zama daga cikin al'umman manzan Allah. Shehu Ibrahim yana cewa wannan kaɗai ta ishi alfahari da girma a ce an zaɓe ka kana daga cikin al'umman manzan Allah. Allah mun gode, Allah mun gode, Allah mun gode. Allah ya faɗa a haƙƙin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Kyakkyawan koyi ya tabbata a gare ku a cikin lamarin manzan Allah. Shi wato majalisi a gurin maulidi so ake ka riƙe wani abu na aikin manzan Allah ya ƙara ma soyayyar Annabi Muhammadu. Idan ya ƙara ma soyayyar manzan Allah, ka ji kana son annabi, to kai ruwa ta sha. Yanzu kamar yadda wani mawaƙi yake cewa alhamdulillahi mun ci mun sha, yanzu ko me za a yi a yi. Saboda haka a gurin maulidin manzo Allah, in dai ka samu abin da ka ji ka da ƙaunar annabi, to ruwa ta sha, saboda ƙaunar annabi ita ce imani. Saboda hadisin nan la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi wa waladihi wa walidihi wan nas ajma'ina, ko la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi. Can soyayya, wannan kuma hadisin biyayya. Daman abu ne guda biyu, soyayya da biyayya, soyayya da biyayya. Haka hadisan suka zo, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi. Ɗayan kuma la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi. Maulana Shehu Ibrahim ya faɗi a baitoci akan wancan hadisi la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi. Mai ya ce? Tayi ala fashadu anni uhibbu Muhammadan wa abghadu kufranan kanarin talahabu ahabbu ilayya min walidi wa walidi wa nafsi wa ahli bal amali sayusabu. A jiya a wani majalisi mun karanci waɗannan baitoci, amma can daban nan daban. Wannan hadisi na muhabba da manzan Allah ya ce ba mai imani sai wanda ya so manzan Allah. Sayyidina Umar ya zo gurin manzan Allah ya ce ya Rasulullahi, wallahi ka fi soyuwa a gare ni fiye da 'ya'yana, fiye da iyayena, fiye da dukiya. Kai ƙaunarka ya Rasulullahi in ban da ran da yake jikin haƙarƙari na shine kaɗai. Manzan Allah ce har yanzu baka yi imani ba. Sai da Sayyidina Umar ya dawo ya ce ya Rasulullahi, wallahi ka fi soyuwa a gare ni fiye da komai, fiye da kowa, fiye da karan kaina. Sannan ya ce al'ana ya Umaru, yanzu ka zo daidai inda ake so ka zo. Saboda annabi Allah ya ce a haƙƙin annabi, annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Manzo Allah shine ya fi cancanta, ya fi dacewa a gurin mumini, ba gurin musulmi ba. Musulmi daban, mumini daban. Kowane mumini musulmi ne, amma ba kowane musulmi ne mumini ba. Saboda haka manzo Allah, Allah ya bashi wannan girma, yana cewa annabiyu aula bil mu'minina. Shi kuma hadisi sai ya ce la yu'minu ahadukum. Kaga dama sunna tana fassara alqur'ani kenan. Wato hadisin annabi sai fassara wannan aya la yu'minu ahadukum, tunda Allah ya ce annabiyyu aula bil mu'minina. To yanzu maganan masu imani, ashe duk lokacin da ga kana warkajini, kana kai kawo a cikin lamarin manzon Allah, alama ce ta imani. Amma promotion daga islamu ka tafi imanu, kamar yadda hadisin manzon Allah ya tabbatar, Jibril ya zo gurin manzon Allah bainama nahnu julusun, ji Sayyidina Umaru radiyallahu ta'ala anhu yana cewa bainama nahnu julusun inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama zata yawmin iz tala alaina rajulun shadidu bayad thiyabi shadidu sawadi sha'ri la yura alaihi atharu safari wa la ya'rifuhu minna ahadun hatta jalasa ila an-nabiy sallallahu alaihi wasallama fa asnada rukubatayhi ila rukubatayhi wa wada'a kaffayhi ala fakhidhayhi wa qala ya Muhammad ahbirni an al-islam. Manzo Allah ya gaya masa. Ahbirni an al-imani. Manzo Allah ya gaya masa. Ahbirni an al-islami. Manzo Allah ya gaya masa. Wannan hadisi mashahuri ne. Saboda haka magana ake a imani, a ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka Allah mun gode, na samu shehi.
Khalifar Shehi yana magana akan mu'jizar manzon Allah. Shehu radiyallahu ta'ala, Shehu Ibrahim yana cewa wata adadu ayil Mustafa laysa nafi'an fa laysa ushayr al ushri ma fi sahaifi. Yace ala gafarta malam, idan ka ɗau carbi, carbin ko mai 100 ne ko mai 1000 ne, kuma kai carbin ko mai miliyan ne, carbin ko mai biliyan ne ko mai tiriliyan ne, kace za ka kidaye iya mu'jizozin manzon Allah, to baka kyauta ba. In dai ka ɗau carbi ko ka ɗau abin lissafi kace kana nufin ka kidaye mu'jizan manzon Allah, to baka kyauta ba, ba daidai ba ne. Kamar yaya ka dai kidaye mu'jizar manzon Allah, ka ɗau abin lissafi da niyyar zaka kai ƙarshe, to baka kyauta ba, kuma ba za ka iya ba, domin laisa nafi'un, kidaye mu'jizar manzon Allah ba ta da wani amfani. A a a a wani zai ce to yaya a faɗi mu'jizar annabi ce ba amfani? A'a, ba haka ake nufi ba. Ana nufin da niyyar wai kai ka san adadin mu'jizar annabi kaf, to baka isa ba kuma wannan sai dai ka taɓa abin da ka taɓa, a yi taɓa ka lashi, domin Muhammadu lam ya'rifu ghairu ilahihi. Annabi sallallahu alaihi wasallama babu wanda ya san hakikan nasa sai Allah. Ashe ba wanda ya san adadin mu'jizar manzan Allah. Shi yasa ce wace laysa nafi'un, ba wai ana nufin ba lada ba ne ko sako kai, a'a, idan kayi kudirin ka wai ka kure iya mu'jizar annabi, to baka kyauta ba, dan baka santa ba. Taɓa abin da ka taɓa ka bar wato wani letar baharahu rahawan, mu bar kogin manzan Allah yana nan wadatacce, domin Uwaisul Karani abin da ya gaya Sayyidina Umaru caye antum ma arabtum Muhammadan illa zillahu, wallahi ku ku san annabi Muhammad ba sai inuwa, sai inuwar annabi ko gani. Shi ne shekara yake faɗa a haƙƙin wannan hadisi: wa mari min khairil anami Muhammadin suwa zillihi ma yin dilala musaqqifa. Ba a ga manzan Allah ba sai inuwar manzan Allah. To saboda haka babbar mu'jizar manzan Allah gagarau shine Alqur'ani. Allah ya ce da mutane da aljanu, wala initamatil insu قل إن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. Ka gaya musu ya Rasulallah, da mutane da aljanu za su taru su yi karo karan fasaha da balaga da zalaka da man da koma wani irin ilimi, a ce za su zo da irin Alkur'ani, Allah ya ce la ya'tuna mislihi, ba za su iya zuwa da irin Alkur'ani ba, complete din Qur'ani, walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira, ko da sashin su zai taimaki sashi. Wannan complete din Qur'ani kenan. To sura fa, za a iya zuwa da sura? A'a, ba za a iya zuwa da sura ba ko surori da Alqur'ani ya faɗi adadin surori ko kuma sura. Allah tabaraka wa ta'ala ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Wannan Larabawa masu kankararren fasaha, a zamanin da manzon Allah ya bayyana akwai kasuwar Ukaza, akwai Mijinna, akwai Zilmijaz, wanda Larabawa suke competition ɗin waƙe. Baiti 1000 Balarabe zai a tsaye bai zauna ba, ya ce ina ɗan wata kabila a zo a yi irin namu. Take Balarabe ya haddace wannan baiti 1000, kuma ya kawo shi da ka, kuma ya ƙara masa bashin baiti 1000. A irin wannan zamanin aka turo manzon Allah. Shi Allah in zai turo annabi, yana turo annabi ne ɗan zamanin, wayayyen zamanin, mai fasaha a zamanin, da daidai abin da zamanin yake shuhura. Shi yasa a lokacin da aka turo Annabi Ibrahim, ai ya san Namaruzu yana mulki ne, yake cewa Ubangiji rabbiyal ladhi yuhyi wa yumiitu, Ubangiji na ne yake kashewa yake rayawa. Sai Namaruzu yake cewa ana uhuyi wa umitu, ni ma an haka ne, ina kashewa ina rayawa. Annabi Ibrahim waɗakakke ne, wayayye ne, ya gano dabara Namaruzu. Abinda Namaruzu yake nufi, ya kawo bayi guda biyu, ya ce ya yanke musu hukuncin kisa, in an tafi za a kashe su. Sai Namaruzu ya ce a dawo da ɗaya a kashe ɗaya.
Kaga nan ya yanke musu hukuncin kisa duka, amma yanzu ya ce a kashe ɗaya a bar ɗaya. Kaga ana uhi wa umitu, wai shi ma yana da ikon kashewa, yana da ikon rayawa. To Annabi Ibrahim ya gano dabarar, ya ce mun harbo jirginka, sai ya ce fa inna Allaha ya'ti bi shamsi min al mashriqi. To Allah nan da ka sani nawa wanda nake gaya ma, Allah yana zuwa da rana daga gabas. Fa inna Allah yati bi shamsi min al mashriqi. Allah mai alif da lallan haƙuri yana zuwa da rana daga gabas. Fa'ati biha min al magharibi. Yanzu na ji zaka iya kashewa karaya, yanzu abin da nake so ka zo da rana daga yamma. Fa buhita alladhi kafara, sai wanda ya kafirci ya mukus ya fumfurin an kure shi. To manzo Allah ya an bashi wannan, ya zo a zamanin da Larabawa suna ji da waƙa, waƙe Larabawa suke ji da shi. Balarabe ya baiti 1000 saboda bai to waƙa ta fi zance wuya, waƙa ta fi zance wuya. Kowa zai iya yin zance, amma idan aka ce ya mai da shi baiti to da wahala. To sai Allah ya ce to bari a yi abin da kuke ganin ya fi sauƙi sauƙi, domin abin da ake kira mu'jiza, abin da ka san za ka iya ba wahala, a ce in ka isa ka yi abin, in ka kasa to abin ya gagare ka. Amma idan daman abin asalin ya gagare ka, ba za ka iya ba dan ka kasa, ba mu'jiza ba ce wannan. Ala sabilil misali, a ce da mutum in ka isa muga kana shawagi a sama kamar tsatsewala, ko in ka isa kai shawagi a sama kamar bainu ko gado ko kurciya, sai ka ce a'a, ai ni daman Allah bai yi ni da fufuke ba, Allah bai kaddara zan dinga tashi ba. To abin da zai zama ya gagari dan adam, yana zaune a ce in ka isa ka miƙe, sai ya kasa miƙewa, ai miƙewa ba wahala ba ce. Ko mutum yana tsaye a ce in ka isa ka zauna, sai mutum ya kasa zaunawa, to kaga an nuna masa mu'jiza. To shi sa aka zo da siyakin Qur'ani zance. Allah ya ce ku zo da sura, fa atu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqina. Ku zo da sura guda ɗaya irin Alqur'ani, ko da inna atainaka al-kausar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar, ko irin su wal asr innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Kai ko aya ce, ayan nan ta summa nazar, saboda takaituwarta gajartuwarta, ba za a ce yayi wallazina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman fakatubu, ba za a ce yusikum Allahu fi auladikum lil zakari misal hadhihi al-unsayayn in kunna nisa'an fawqa sanatayn falahunna thulutha ma taraka, ba wannan ba. Ku zo da inna ɗaya kalkausar, suka kasa. Allah ya ce fa in lam tafa'alu wa lan tafa'alu, idan a yanzu Qur'ani ya gagare ku, to har abada ba za ku iya aikatawa ba, har abada. Fa in lam tafa'alu, idan kun kasa, walan tafa'alu, har abada ba za ku iya ba. Fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara uiddat lil kafirin. To ku ji tsoron, wato fattaqun nar allati, ku ji tsoron wannan wuta, uiddat lin nasi, wanda aka tanade ta dan kafirai. Wannan Alqur'ani ne ya kure su. Ko da yake an sami irin su Musailama wanda yake takarar annabta da manzan Allah, Musailamatul Kazzab, manzan Allah ya kirawo shi, shau ya ambace shi Musailamatul Kazzab, hawala kaunahu sharikan lahu fil amri mahaba tamashriqi wa rabbi yuhiqqul haqqa yubdil ziddahu walau sa'a nur al haqq ahli tazandiki faqad jadda fi tahqiqi da'wa wujudahu walakin rabbi ghalibun kull failaki. Musailamatul Kazzabi yayi iya bakin ƙoƙarinsa ya kokayi Qur'ani, amma Allah ya kunyata shi, aka yi masa ihana, aka muzanta shi. An saukar da inna in alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin makul. Allah tabaraka wa ta'ala da ya kawo wannan aya, Musailamatul Kazzab ya ce shi ma ya iya, ya tara mutanensa, saboda ita ƙarya duk wanda zai kira sai a samu makaryata yan damfara suna bibiyarsa. Shi kansa Musailama yana da makaryatan da suke bin sa wajen sabai mutum 40 irin nasa na wannan lokaci.
Ya ce shi ma an saukan masa da irin abin da aka saukarwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Aka ce ya biya, sai ya karanto: alfilu malfil wa ma adraka malfil wa lahu dhanabun qasir wa lahu qurtumun tawil inna dhalika min khalqati rabbina laqalil. Wannan bai daidai da Alqur'ani ba. Shi Alqur'ani Allah ta yi: alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Shi ko ta yi: alfilu malfil wa ma adraka malfil wa lahu dhanabun qasir wa lahu qurtumun tawil inna dhalika min khalqati rabbina laqalil. Suka je ƙarya kake yi. Shi Allah yana ba da labarin lokacin haihuwar manzon Allah ne. Alam tara kaifa, wannan istifhami ne takariri ba inkari ba. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka, ya Rasulullahi, ai kaga aikin ubangijinka. Fa'ala rabbuka, aikin ubangijinka Allah ya aikata barka abinda Allah ubangijinka ya aikata biya sabil fili, saura kwana 52 a haife ka ya Rasulullahi. Ai kaga abinda Allah ya da ashabul fil. Alam yaj'al kaydahum fi tadlil, Allah bai sanya mugun tanadin su ba a cikin bata da hallaka. Wa arsala alaihim tayran ababil, ya turo musu da tsuntsaye tawaga tawaga daga jahannama da tsakon kwani, tarmihim bi jaratin, wanda a shekarar da aka yi manzon Allah, tun technology da ake na jiragen yaƙi, imma na masu tukawa, imma jiragen yaƙi na marasa tuƙi, suna kwaikwayar shekarar da aka haifi manzon Allah ne. To shi kuma Musailama mai yace? Taye alfil, giwa, wa ma adraka malfil, me giwa, wa lahu zanabun qasir, yana da ɗan wata jela guntuwa, wa lahu qurtumun tawil, yana da hancin nan mai kamawa dogo, inna zalika min khilqati rabbina laqalil, wannan ma daga cikin halittar ubangijinmu yar kaɗan ce. Sai ka ce ƙarya ne, wannan bai kama da Alƙur'ani ba. An saukar da wannan zi'ati gharqa wannan shiqati nashqa, yace shi ma an saukan masa. An saukar da wazari'ati zar'a, ku Allah ya yi rantsuwa da masu shuka shuka, ya kawo wal hafirati hafra, ya yi rantsuwa da masu huɗa wanda suke motsa ƙasa motsawa, ya yi rantsuwa da wal khabizati khubuza. Wannan fa nassin Musailamatul Kazabu ne. Wal khabizati khubuza, Allah ya yi rantsuwa da masu liƙa gurasa liƙawa. Kaga an tafi gurin kicin kenan da yake dan kama ne. Ƙarshen ayat ta yi wallaqumati laquma, Allah ya yi rantsuwa da masu tafka lauma tafka lauma. Suka ce wannan ƙarya ne, wannan ayoyi ne na ɗan kama, saboda Alƙur'ani ya gagari halitta. Almu'jiza ce almustamirra ala taqub sinin. To shi aka baiwa manzon Allah, babbar mu'jizar manzon Allah, wanda magana akan Alqur'ani tun daga farkon zamanin manzon Allah har ila yawmi taqumi sa'a ba za a kare ba. Sai dai ka ce Alqur'ani ka cokan mu'jizar manzon Allah. Daga nan fa a cikin mu'jizozin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama sai kai magana tsagewar wata, wanda tsagewar wata, wata bai taɓa tsagewa kowa ba. Ka gaya wa mutane, kai ta faɗa har bakinka ya ɗaɗe, wata bai taɓa tsagewa kowa ba sai manzon Allah. Kuma ne ma su kai Allah ya kawo wannan nassan, ba hadisi bane ba ma, ko ka ce sahihi ko sahihun lagairihi ko hasanun ko hasanun lagairihi ko da'ifi ko makamantan matakan hadisi. A'a, Alqur'ani ne ce: iqtarabatis sa'atu wa inshaqqal qamar wa in yaru ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir. Kiyama ta kusa tunda wata ya tsage. Annabi ne ya kira wata ya tsage. Allahumma salli ala man shaqqa lahul qamar, inji mai dalail karati. Allah kai salati ga wanda wata ya tsage masa. Manzo Allah ne ya kira wata, watan ya tsage, kuma ya shaida a gaban manzon Allah, kuma watan ya koma. Turawa masu wato mu'amala da fada'i, sararin samaniya, sun tabbatar da maganar tsagewar wata. Mu daman tuni muka ganta a cikin Alkur'ani. Yana daga cikin mu'jizar manzon Allah kututturen dabino, wanda hadisi ne ya kai matsayin hadisi mutawatiri. Idan malaman hadisi suka ce hadisi mutawatiri, hadisin da mutum 11 zuwa mutum 19 suka rawaita a gabansu akai, a gaban sahabban Annabi, irin su Sayyidina Abubakar, irin su Sayyidina Umaru, irin su Sayyidina Usmanu, irin su Abdullahi dan Mas'udu da sauransu, sun kai mutum 19. Manzon Allah yana hawa kututturen dabino, itace, sai wani mutum ana kiran.
Maimunun Najjar, sai ya ga zai wa Annabi hidima, sai ya sassaƙo mumbari mai matattakala uku. Manzon Allah yana hawan mumbari, an ƙyale kututturen dabino. Kututturen dabino ya dinga zabga kuka yana birari, kai ka ce taguwa ce wacce ce sabuwar haihuwa aka ɗauke ɗanta. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sauko daga kan mumbarin saboda kulawa da masoyansa. Shi Annabi yana kulawa da masoyansa. Yanzu wannan zama da muke saboda manzan Allah, Annabi yana son mu, Annabi yana yin mu, saboda mun taru ne don girmama manzan Allah. Ah, to kututturen dabino ma ya nuna ƙauna ga manzan Allah. Manzan Allah ya zo ya tattaro shi, ya ce, "Kututturen dabino, yi shiru, yi shiru, yi shiru." Sai aka ji kututturen dabino ya yi shiru. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Me kake so? Idan kana so za a binne ka a cikin shinge, ka fito ka zama kore da ɗanye, kana ‘'ya'ya ana cin ‘'ya'yanka. Idan ka so me da kai a binne ka ka tafi aljanna gidana, wanne ka zaɓa?" Duk fa soyayya kututturen dabino ce ta jawo Annabi ya saurare shi. Ya Rasulullahi, nuhibbuka ya Rasulullah. Shehu Ibrahim yana uhibbuka hubban la yukayyifu amrahu wa kullal ladhi yahwaka aw man yuhaddis. Ya Rasulullahi, wallahi ina son ka san da ba zai yiwu a ce yaya yake ba. Ina son duk wanda yake son ka ya Rasulullah. Wa kullal ladhi yahwaka, ina son duk wanda yake son ka, aw man yuhaddisu, ko wanda yake magana akan ka ya Rasulullah, wanda yake cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ko kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Wa kullal ladhi yahwaka. Manzon Allah ya ce da kututturen dabino, "Yaya, me kace?" Kututturen dabino ya zaɓi gidan ƙarshe, ya zaɓi ya je gidan manzan Allah. To kututturen dabino kenan, yana daga cikin mu'jizar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Babbar mu'jiza Isra'i da Mi'raji, wanda su ma waɗannan mu'jizozi guda biyu Alƙur'ani ne ya tabbatar da su, tunda Allah ya ce: "Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa alladhi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir." Isra'i kenan, tafiyar dare. Sai maganar Mi'raji: "Wan najmi idha hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha", har zuwa summa dana fatadalla fa kana qaba qausaini wa adna fa auha ila abdihi ma auha. Wannan ganin Allah kenan. Allah ya gana da manzan Allah, ya tattauna da manzan Allah, ba wanda ya san me akai. Wa adahu ma adahu wa adaka ma adaka duna musharaki ya Rasulullah. Allah ya baka abin da ya baka, ya tattauna da kai yanda ya so ya tattauna da kai, ba wanda ya san me akai. Domin sai da Aisha har tambayan manzan Allah take yi: "Ya Rasulullah, wannan ganawar me akai ne, me akai?" Manzan Allah ya ce, ai Allah ta yi wa auha ila abdihi ma. Wannan abin da aka yi, wannan abin da aka yi, babu wanda ya sani daga Allah sai manzan Allah. Sannan manzan Allah wannan tafiya ya ga Allah a hadisin Abdullahi dan Abbas. Shine ita sai da Aisha a mazhabinta manzan Allah bai ga Allah kiri da muzu ba. Shi ko Abdullahi dan Abbas sai ya ce manzan Allah ya ga Allah kiri da muzu. Ita sai da Aisha ta ce duk wanda ya ce manzan Allah ya ga Allah to ya yi iftira'i, ya kirkiro wani abu. To da mai rabin ilimi aka bata, ragowar ilimin sai mu tafi gidan Abbasu dan Abdul Muttalib, ɗansa Abdullahi dan Abbas, hibrul umma, wanda manzon Allah ya masa addu'a da sanin Alqur'ani da sanin fiqhun addini. Abdullahi dan Abbas, me zaka ce? Sai ya ce manzon Allah, al'amarin Allah, ra'ahu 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 ra'ahu. Wallahi manzon Allah ya ga Allah, ya ga Allah, ya ga Allah. Sai wara sai ya ɗau wannan mazhabi, ya ce ra'a rabbahu haqqan bi ainin wa suratin wa kullin suwa hadha wara'a wara'i. Manzon Allah ya ga Allah, shi manzon Allah da idansa naka kuma jikinsa na manzon Allah. Kowane annabi ba manzon Allah ba yana bayan baya. Ko kulli qaulin siwa haza, duk wata magana da ba wannan ba, wara'a wara'i. To kenan Isra'i da Miraji mu'jizar manzon Allah ce. Yana daga cikin mu'jizar manzon Allah tasbihin tsakoyi a hannun manzon Allah. Allahumma salli ala man sabba fi kafihil hasat. Allah kai salati ga wanda tsakon kuɗi suka yi tasbihi. Tasbih Wato tsakonkwani sun yi tasbihi a hannun manzon Allah. Sannan abinci ya yi tasbihi a hannun manzon Allah. Yana daga cikin mu'jizar manzon Allah yawaitar abinci, wanda abin da bai kai mudu ɗaya ba, amma sama da mutum 1000 su ci wannan abincin, musamman in ka koma waƙi'a ta gazotul Ahzab ko gazotul Khandaq, wanda Abu Talha yau manzon Allah abinci, wanda hadisi ne dogo, manzon Allah ya yi addu'a, abinci ya ta yawaita. Yana daga cikin mu'jizar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama bubbugowar ruwa daga hannunsa sallallahu alaihi wasallama. Yana daga cikin mu'jizar manzon Allah yankakken damo na balaraban ƙauye mafarauci ya zo ya ga an kewaye manzon Allah, ya ce waye wata? Aka ce annabi. Ya ce me annabi? Aka ce wanda Allah ya aiko. Ya zo gaban manzon Allah ya ce kai waye? Ce ni annabi. Annabi kamar ya wanda Allah ya aiko. Ya ce to idan kana son imani, sai dai in ka nuna mun wata mu'jiza da za ta burge ni. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce me za yi ma? Sai ya ce sai in daman sa yayi magana. Yankakken damo, ya aje yankakken damo a gaban manzon Allah. Manzon Allah ya tambayi damo, damo ya shaida, ya kirari ga Allah, ya kirari, ya shaida da risalar manzon Allah. Yana daga cikin mu'jizar sayyidina Rasulullahi gagarau iktisasin da aka bashi, kuda baya hawa kan manzon Allah. Manzon Allah bai taɓa yin hamma ba, annabi baya hamma. Wannan personality ne na manzon Allah. Annabi bai taɓa hamma ba, kuma annabi bai taɓa yin mafarki ba, kuma annabi ya yi mafarki. Annabi ba bai taɓa mafarki ba, kuma annabi ya yi mafarki. Wannan za ka gaya masa manzon Allah, gaya masa haka fa ziddin bi ziddin hayyarar qalbi wal lubba. Yanzu wanda za ka gama cewa ka gaya wa kowa annabi bai taɓa mafarki ba, kuma annabi ya yi mafarki. A ƙwarai da gaske, annabi bai taɓa yin mafarki ba, kuma annabi ya yi mafarki. Wanne ne annabi bai taɓa mafarki ba? Annabi bai taɓa mafarkin baligi ba, wanda baligi in ya kai munzalin aure, wani lokaci mutum yana bacci sai mafarki yana ganawa da iyal da mace, sai ya fitar da ainihin mani. Annabi bai taɓa yin wannan ba. Kaga annabi bai taɓa mafarki ba wancan. To amma laqad sadaqa Allahu rasuluhu ru'ya bil haqqi la tadkhulunna al masjid al harama insha Allah. Kaga mafarkin manzon Allah ne shi kuma nan annabi ya taɓa yin mafarki sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Kaga an warware mas'ala kenan. To annabi bai taɓa yin mafarki irin wancan ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar yadda yake mashahuri, gumansa shi yake wa kallu ulil makanuni wal miski arquhu fa misla rasulillahi lam yahaz majma'u. Gumansa kamar lu'lu'i yake, wato abin da yake wato makanuni abin ajewa kwaso. Ina gani lokaci yayi wanda ya kamata a ce ci birki, saboda guraren da ya kamata mu je suna da yawa. Nan ma saboda wani guri ne na amana wanda tun kafin lokacin ya zo shi wannan babban yaya namu yake gaya mana maulidin nan, Malam Sufiyanu, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ji kan Shauman Tijani Kaura Goje, Allah ya bar mu da ƙaunar manzon Allah. Kullum abin da muke kira ga yan maulidi, abin da ya rage mana a yanzu, in mun zauna a maulidi me ya kamata mu faɗa? Mu gaya wa al'umma abin da magabatanmu suke kai, wanda suka dasa wannan aiki suka da ɗabbaƙa shi. A zauna a karanci sirar manzan Allah, a ji halayen manzan Allah, a yi wa annabi salati, a yi taslimi, a zartar da umarnin manzan Allah wajen ciyarwa, wajen shayarwa, a ba da sadaka, a ba da kyauta. Wannan duk umarnin manzan Allah ne. Wani mushe Ibrahim hudubobi yake na musamman, hudubobi yake na musamman na jan hankalin al'umma. Yanzu dai ala sabili misali, a irin wannan lokaci, masu wadata, kasuwar ku a buɗe take idan kuna so ku sai aljanna. Mutane suna cikin kuncin abincin rayuwa. Wani a dukiyarsa zai iya ciyar da mutum 1000 kullum, wani a dukiyarsa zai iya ciyar da mutum 100, wani mutum 10, wani zai iya ciyar da mutum ɗaya ala sabili misali. To lallai masu dukiya, Allah ya ba ku dama da za ku sai aljanna da ciyar da mutane. Ko kai kana sayar da kaya, kakka tsawwala a cikin ribar ka, ka sauƙaƙa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ahabba Allahu abdan samhan idza ba'a, samhan idza shara, samhan idza qada, samhan idza iktaba. Allah yana son bawan da yake da rangwame a cikin kasuwancinsa. To yan kasuwa, ga damar ku wajen.
Wajen sauƙaƙa farashi, lallai a kula da wannan. Wanda duk ya kula da al'umman manzan Allah, Allah zai kula da shi. Sannan yana daga cikin ladabin yan maulidi, idan an zo a samu nutsuwa, kamar yadda malam ya faɗa. Annabi ba wasa bane. Gwargwadon sauraron ka da bayani akan annabi, gwargwadon girman da Allah zai kalle ka a lamarin annabi. Muna shiga da fita gurare da dama. Akwai ofisoshin idan ka shiga, mai ofis ɗin sai ka kashe waya sannan za ka je gurinsa. Ba gwamna ba ne, ba deputy gwamna ba ne, ba commissioner of police ba ne, ba a wannan mataki ne, ba ke irin wannan ba. Amma wallahi in za ka shiga sai ka kashe waya. Bayan ka kashe wayan ma, wallahi sai an karɓe ta, sai da in ka fito daga ofis ɗin a baka, ballantana wai ka ɗaga waya. To yaya mu da muka yadda muna maulidi? Wasu ba su yadda ba, ba ta tasu muke ba, kowa yi ta kansa. Mu ta tamu muke yi, tunda mun yadda muna yin wannan abin, mun yadda makaranta ce ta karanta mana tarihin manzon Allah. To ko komai yana da ladabi. Babu abu ko gaban bajau kaje, bajau yana da ladabi. Ko gaban bajau kaje, a gaban bajau akwai doka. Na san waɗannan bai san ma me na faɗa ba. Bajau, ko gaban bajau kaje, wallahi akwai doka a gaban bajau. Kartagi ya san yadda zai yanka in ka ci, ya ɗan yanki wani abu. Kuma in aka ci an ci, wato wata shimfiɗa ce ta 'yan caca, shine bajau. To ko nan kaje akwai doka. To ya za mu zo gaban manzan Allah? Mun yarda dole mu kiyaye dokoki na ladabi a gaban manzan Allah. Lalle a kula da wannan. Sannan masu maulidin zagaye, duk da dai sun riga sun yi, to amma irin wannan a duk inda za a yi a kiyaye yin siffofi na abin da ba ladabi ba ne. Ba yadda za a yi ka zo da taɓargaza da shirme ka ce annabi kake so da irin wannan. Annabi ba zai so irin wannan siffofi ba. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kyakkyawar siffa ce da shi. Saboda haka irin waɗannan abubuwa su suka rage mana yanzu a gaban maulidi. Ba wai ruwan hujjojin ko a yadda ko ka a yadda ba, ko su yadda ko ka su yadda, taron maulidi sunan ne kawai ba sa so. Amma da ka kira abun taron wa'azin ƙasa ko tunatarwa, to tunatarwa ce nan. Fa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minina. Magana muka ba wanda zai saurare mu yanzu a duk duniyar da ake kallon mu, ka ce abin da muka faɗa ba haka yake ba, wallahi ƙarya kake. Abin da muka faɗa haka yake, kuma da nassin Qur'ani galibi muka kafa ma hujja. Mun kafa ma Isra'i da Miraji, mun kafa ma maganar ainihin ceton manzon Allah da zai zo. Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya shine mai ceto. Man lallabi yashfa'u indahu illa bi idnihi. Annabi ne Allah zai ba ceto. Saboda haka Allah ya kara mana albarka, Allah ya maimaita mana alfarmar sayyidina Rasulullah. Allah ya kan shi ma Tijani Kaura Goje. Duk wanda ya zo gurin nan, maza ko mata, yara ko manya, Allah ya biya mana dukkanin muradun. Allah ya ba mu zaman lafiya a Najeriya gaba ɗaya. Allah ya ba mu zaman lafiya a Najeriya ta Arewa. Allah ya ba mu cikakken zaman lafiya a jihar Kano. Muna wata addu'a, wato shakundum ce, mu da kowa muke. Duk mutumin da ake so a haɗa kai da shi dan a cuci Kano a kowane abu, Allah ya mana maganinsa. Duk wanda ci gaban Kano da arzikin Kano da falalar Kano take masa bakin ciki da kaikayi a zuciya, yake so a haɗa kai da wasu mutanen da ba 'yan Kanan ba ne, 'yan wasu nahiya ne, su sun ci gaba. Kano ce fitila Arewa, 'yan uwa. Kano ce alƙibla Arewa. In aka karya Kano, an karya Arewa. Saboda haka duk mutumin da yake bakin ciki da Arewa, yake bakin ciki da Kano, za a haɗa baki da shi a ciyar da Kano baya, Allah ya mana maganinsa. Allah ka tabbatar da Kano a cikin ci gabanta. Duk waɗanda za su zama masu kishin Kano, Allah ya tabbatar da su a bisa jagorancin Kano, alfarmar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Wannan a haɗa aka yi wannan magana. Duk wanda yake ganin ba haka ba, to shi ke ganin ba haka ba. Ba wani fati da muke yi mu, amma duk wanda zai zama ci gaban Kano, Allah ya tabbatar mana da shi. Abin da zai zama ci bayan, Allah ya mana maganin sa, alfarmar sayyidina Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah, shi gode, Allah ya ƙara lafiya.